Thunder Blows Online TV.
Top Age on the
Thunder Blow.
Shi yanzu mu ɗauki shi mataimakin gwamna da kai ne.
A kuma ina ka hito
Wani ci gaba ya kawo muku a Bukkuyum siyasance? Ka dai san mani, ka san salon siyasa ta, kuma ka san zurfin siyasa shi don ɗan siyasa ne, baka dawutin wannan. Wanda duk ya riƙa shugaban karamar hukuma, ya tafi majalisa karo na ɗaya, karo na biyu, ya wuce ka ce mai ɗan siyasa, kuma gashi mataimakin gwamna. Kai dawo, ya wuce kai dawutin ɗan siyasa ne. Wani ci gaba ga kujerar ta mataimakin gwamna ta kawo muku abu?
A wannan mataki da ake ciki a Bukkuyum Local Government, kowace maka siyasa tana tafiya daidai, wallahi ƙarya ne. Yau ina baka tabbaci, idan za a ce a jihar ƙuri'un zaɓe a Bukkuyum Local Government, to sai kaga ikon Allah, sai kaga mamaki.
To me zai faru?
Abin da zai faru, abin da ya faru Abin da ya faru a zaɓen Ƙauran Namoda, to wanda zai faru sai ya lunka wanga dubu.
Me kake hasashen zai faru? Me ya Hujja.
A Bukkuyum, ƙwarai ko. Yawa, saboda
Saboda wagga magana kana magana ire-iren ku political class aka ji.
Eh, na'am.
Dauda fa abin da kaka ji ana faɗi, talakawa haka Dauda. Ka aje magana ku masu babban Wanda ku so
Mala Anas, ina so Mala Anas, ina so in tabbata.
Talakawa haka Kuma har gobe Dan rescue zai ga ma talaka na tare da Dauda.
Mala Anas, ina so in tabbata. Mala Anas. Mala Anas, ina so in tambaye ka. Wallahi wallahi ga hoto har ga yanzu akwai wanda bai taɓa ganin Dauda ba, mai girma gwamna. Ka gane ko? So mutanen da ka hudda da al'umma su ne Dauda. Ka gane ko? Mu da ka ganin mu, wallahi mu an mai girma gwamna a siyasance Bukkuyum, a ƙauyukan Bukkuyum, saboda mu aka sani. Yau mai girma gwamna bai iya hudin abin da za mu iya hudi, ko bai zuwa inda za mu iya zuwa, sannan bai iya cilasta abin da za mu iya cilasta. So ya mai girma gwamna idan ya mutunta mu, ya riƙa mu, mu kuma za mu mutunta shi, waɗancan mutanen za su mutunta shi kuma za su riƙa shi.
Kuma za su yi don
Kuma za su yi don mu. Kuma ai har gobe dan mu ɗan an kai, saboda ai wani bai san Daudan ba, mu da kai Dauda. Wallahi ina baka tabbaci, a Bukkuyum Local Government wallahi ban san wani muhalluki wanda ya fara kai posta ta mai girma gwamna ba in ba Bala Sale ba. Sannan Kware ko, ina da abin da zai iya tura maka gani a nan da ka gani na a Bukkuyum Local Government, ni an mutum na farko wanda ya fara jaddada soyayya ta ga mai girma gwamna a cikin gida ne, kuma ni mai kyautar da ya ji daɗi, kuma har ba a samu wanda ya mai ba, har da an ka ce Dauda ya tabbata ɗan takara.
Kana ikirarin wannan?
Wallahi Malla Anas, ban san wata local government da ban ta ba in ba guda ba. Ban san local government inda na ta ba inda an ka bani naira guda ko naira 10 ta gudunmuwa.
To wani mukami yanka baka ma an ci
Babu mukamin da aka bani, saboda mi? Saboda rashin adalci na wasu mutane da suka ganin cewa bai kamata a yi mana adalci ba, amma mun yi
Mutanen da sun isko ka cikin PDP.
Suka isko mu, amma mun yi haƙuri. Ka gane ko? Kuma haƙuri da muka yi, in Allah soya da Allah zai muna sakaya akan shi, domin mun tabbatar da Allah bai zalunci, amma yana bari ai zalunci domin shi hukunci. Amma Mallam Anas, ina shaida maka da ka sani a yadda al'umma suka so mai girma gwamna, to an samu matsaloli masu yawa. Saboda haka ina kira ga mai girma gwamna.
To kamin ka kai wannan ɓangaren, yanzu mu kalli mahanga karamar hukuma.
Na'am.
Mutane da awaje ba 'yan Bukkuyum ba, in kana jin opinion ana magana Bukkuyum ta yi dace, tana ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi waɗanda adda ciyaman na local government mai nagarta. Mu da awaje, kaga ba ciki muke ba, amma abin da zaka ji ana faɗi, shi ciyaman din yana da nagarta kuma yana kwatanta.
To Mallam Anas, To Mallam Anas,
Me a gaskiyar wannan sannan wani ci gaba za a ce ya kawo muku siyasa?
Mallam Anas, me aka ce managarta a siyasa?
Abin da an nagarta, ka zauna tare da mutane kuma kai musu abin da su
To masha Allah, to in ka kawo nan babu shi, bai da shi, saboda abinda an nagarta ga siyasa.
Mai martaba ya jaddada cewa ba a taɓa shugaban ƙaramar hukuma iri
To ai shi shugaba shina ya huɗu, akwai abin da ke political talk, shugaba na ya huɗu magana ta siyasa ko wani lokaci, ka gane ko? Kuma ya hudi ba a cewa ƙarya na.
Wato yarhe irin na siyasa.
Ka gane, ba a cewa ƙarya na, amma dai ina son abin da an nagarta ga ɗan siyasa. Yau Mallam Anas, idan aka baka dama kana jagorantar ƙaramar hukumar mulki ta Anka, a matsayinka ina ganin ka san akwai iyayenka, akwai yannanka, akwai kannanka, kuma ka san kowanne da tashi martaba na tashi daraja. To ina ganin cewa me ya kamata ka yi? Ya kamata daga iyayenka har yannanka har kannanka ka nemi kowa ka zauna da shi domin su taimaka maka ta yadda za ka tafiyar da mulkinka, don akwai abin da kai baka sani ba, akwai abin da aka yi ka sani. To shi ake ce mana nagarta ga shugaba. Duk shugaban da bai iya ƙoƙarin shi haɗa kan al'umma su zama ɗaya, ba nagartacce ba ne. Shugaban da ke ƙoƙarin jawo wasu mutane da ma ba nashi ba su zama nashi, to shine a shugaba nagartacce, kuma shine sa abin da ya kamata, kuma shine ya san a tsari na siyasa. To tsari na siyasa, Mallam Anas, ina so in shaida maka, a duk wani shugaba da za ka gani, idan zaɓen shi aka yi, duk abin da ka ga yana yi ko yana aiwatar suwa, kar ka mance, Mallam Anas, ba kasuwa ta ya kasa ba aka bashi, ba kuɗin aljihun shi ba ne.
Ƙwarai ko.
Ka gane ko?
Will ne na
Will ne na jama'a, rigunoni ne na jama'a, kan dalilin jama'a hakkin su ne aka bashi ya riƙa. So Mallam Anas, ni bari in haɗa maka wata magana guda. Ina ganin hikimar mutumin da zai yi ƙoƙarin aiwatar da adalci ga kowane irin mutum, hatta da mutumin da bai so shi ba, shi mashi adalci da shugaba ne.
Tunda shugaba ne.
So ina ganin hikimar shugaba ya kasance haka, amma ina mamakin shugaban da ke ƙoƙarin cewa a'a, wani annau, wani ba nau ba, saboda haka sai na kokarta na kare shi, ko kuma ina da abin da zai yi. Mallam Anas, bari faɗa maka wata magana guda. Yau da kana ƙaramin shugaban hukuma, ka ɗauka naira miliyan 1 ka bani, wallahi ba zan ce maka na gode ba.
Ha?
Wallahi ba zan ce ma na gode. Yes, ƙwarai ko.
Naira miliyan 1? Hujja.
Dalili, saboda ai kai kuɗin da ka bani ai ba naka ba ne. Ka gane ko? Kuma abin da yasa ka bani, ya masha Allah, amma ka san ai na cincinta a bani su, ka bani suwa.
Kai kuma ba kai da yake cikin Bukkuyum ba. Eh, to na yadda.
Shi ne ka so a gane. Kuma ka san da cewa in ban cincinta ba, bisa baka ba wani ba. Sannan in ka bani miliyan 1, kana bani miliyan 10, me yasa ka bashi? Ai da ya cincinta. Amma ka sani wa, because saboda wannan kujera hakkin al'umma na gare ka. Once you are no longer there, babu abin da zaka iya yi. Naira 20,000 ina iya neman ka ce min baka da ita. To saboda haka a kowane lokaci ina kira ga shugaba shi sani, kowane iri ne, duk kaga Allah baka shugabanci, duk abin da kake tunanin kana yi ko kana samu, to ka sani al'ummar da a wannan surrounding, alherin su, arzikin su, wadatar su, samun su, shi na wannan community din an ka danganta maka aka baka riko matsayin amana.
Thunder Blows Online TV.
Thunder Blow.